إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, muna masu miƙa godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake haɗa mu a cikin wannan masallaci mai tarin albarka na Umar bin Khattab da ke cikin Rijiyar Zaki a kusa da gidan mai unguwa, a wannan yammaci na Asabar, wanda yau muna 20 daidai ga watan Ramadana, shi ya daidai da hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 1445, wanda kuma ya daidai da yammacin 30 daidai watan 3 shekara ta 2024 miladiya, hijirar Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salam idan ta tabbata, kamar yadda malamai na tarihi suke ambatawa ko suka ambata a cikin littattafansu. A bayan haka, kamar yadda in ba mu manta ba, a jiya mun tsaya a aya ta 89, faɗin Allah ta'ala, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, har zuwa ƙarshen ayar, inda muka yi alkawari cewa duba da yanayi na binna gayyata da muka samu ta ɗaya daga cikin malamanmu kuma abokinmu amininmu zai rufe tafsirinsa, muka ba wa 'yan uwa haƙuri tare da cewa insha Allahu za mu ɗora daga wannan ayar yau insha Allah. A cikin iko na Allah ta'ala za mu tashi a nan. Gabanin nan, kafin in shiga darasi na kai tsaye, ina yi wa 'yan uwana mahalatta wannan waje, kamar yadda sanarwa ta fita cewa insha Allah yau za mu rufe karatunmu. Ina yi wa mai girma a dagaci na wannan gari namu mai albarka barka da shigowa, a mai unguwa kai afwan, mai unguwa Awwalu, wanda muka fi sani da mai unguwa na gidan mai rariya. Ina masa barka da zuwa wannan wuri mai tarin albarka. Idan na juya na hango, zan ga ɗan uwa kuma abokin gwagwarmaya, yayana Malam Abubakar, wanda ɗa ne ga wurin babban malaminmu a Dr. Umar Ibrahim Indabawa, Darul Hadith, a wa abuna Shekun Kabir kenan. Ina son malam matuƙa tsakani da Allah. Bayan nan kuma na gano Malam Nafi, su Malam Ahmad da sauran malamai irin su Malam Munzali sun samu halatta wannan wuri. Ina muku barka da zuwa. A kusa da mai unguwa kuma na ga shigowar mai girma Inspector Malam Isyaku, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin ma'aikata na a wannan station na Farin Gida. Ina maka barka da zuwa wannan wuri mai tarin albarka. Da kuma shi kansa mai taro mai gayya, Dr. Muhammad Sani, tun ɗazu dama shi yana cikin masallaci. Kai ai muna tare ko dakta? Ina yi wa dakta fatan alkhairi, barka da zuwa. Da kuma sauran 'yan agaji da 'yan uwana abokanan aiki, ga sunan sun samu halatta a ɓangaren waɗanda suke yaƙi da miyagun ƙwayoyi, ma'ana ɓangaren peace ɗin ma, department na anti-terrorist. A na ga sun halatta, su ma ne musu barka da zuwa. Ne muku addu'a, yadda kuka zo wannan wuri lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya haɗa mu a cikin wannan lada. Allah ya sanya mu a cikin bayinsa 'yantattu. Allah ma sai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Jazakumullahu khaira. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bamu labari ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duk da cewa yau tafsirin namu ba za a tsawaita ba, kasancewa muna tare da manya-manyan baƙi, amma dai babu laifi ko aya ɗaya ne a bisa yadda aka saba a karanta cikin ikon Allah ta'ala. Allah ta'ala bayan ya gama ba mu labarin abubuwan da suka faru a cikin wannan shafi tsakanin Najashi da ainihin su mushrikai da kuma sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda mun faɗa a shekaran jiya da jiya cewa la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku, da kuma wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, izuwa inda Allah ta'ala ya ce fa asabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Duk wannan tana magana ne akan Najashi da shi da mutanensa. To da haka har aka zo inda Allah ta'ala yake cewa wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Aka zo ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu. To wannan ayoyin na ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum da kuma wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, ci gaba ne na wannan aya ta la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Kasancewar kamar yadda al-Imam al-Baghawi ya kawo a cikin tafsirinsa, ya ce kuma an nakalto daga Abdullahi dan Abbas, babban malamin tafsirin nan, yake cewa a saukar ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, ma'ana faɗin Allah ta'ala, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, shine abinda Allah ta'ala yake nufi shine kada ku haramta wa kanku kyawawan abubuwan da Allah ta'ala ya halatta muku, wala ta'tadu, kuma kada ku ƙetare iyaka, inna Allah la yuhibbul mu'tadina, lalle Allah baya son masu ƙetare iyaka. Suna haka sai aka ce wa kulu mimma razaqakumullah, kuma ku ci daga abin da Allah ya azurta ku da shi halalan, wanda yake na halal, ba mai daɗi. Allah ta'ala ya ce wattaqullaha, kuma ku kiyaye dokokin Allah ta'ala, allazi antum bihi mu'minun, wanda kuke yin imani da shi. Waɗannan ayoyin guda biyu gaba ɗayansu sun sauka ne akan wasu daga cikin guggu na sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muka ce sababin nuzul nata shine sun keɓance kansu, kamar yadda aka samu wani asarin sun je wajen matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tambayar su game da sha'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallama a sirri, ma'ana yadda yake ibadarsa. Sai da haka da aka gaya musu, sai wannan ya ce to shi fa tun da ya ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, to daga yau shi fa ba zai yi aure ba, ma'ana zai ta yin ibada kenan. Wannan ya ce to shi fa ba zai ƙara cin nama ba daga yau. Wannan ya ce to ya rantse da Allah ba zai ƙara kwanciya akan abin shimfiɗarsa ba, zai ta sallah. Wannan ya ce shi azumi zai ta yi, kullum azumi, kullum azumi. Suna haka sai aka ambata Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya faru.
Da ya ji sai yake gaya musu cewa, sai yake cewa to shi fa su sani yana yin bacci, sannan yana cin nama, sannan yana yin azumi, yana cin abinci, sannan kuma yana aure. Shi sa ya ce to duk wanda ya kyamaci sunna ta baya tare da ni, wanda kuma yake son ta yana tare da ni. Wannan shine sababin nuzul na saukar wannan aya. Suna haka to tunda sun haɗu sun yi rantsuwa, an fahimta ai, da niyyar cewa wasu daga cikinsu za su sha abin da zai hana su sha'awa ta mata bare ma har a yi auren. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan ayoyi guda biyu, ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Ma'ana ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku haramta wa kanku daɗaɗan abubuwan da Allah ta'ala ya halatta muku. Ma'ana kar ku haramta wa kanku kyawawan abubuwan da Allah ta'ala ya halatta muku. Wala ta'tadu, kuma kar ku ƙetare iyaka ta Allah. Sai Allah ta'ala ya ce inna Allah la yuhibbul mu'tadin. To waɗannan ayoyin guda biyu da aya ta gaba, wa kulu mimma razaqakumullah, Allah ya ce kuma ku ci daga abin da Allah ya azurta ku da shi, halalan wanda yake na halal, ba mai daɗi. Sai ce wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Sharadin shine ku kiyaye dokokin Allah, allazi antum bihi mu'minun, wanda kuke yin imani da shi. To tunda sun yi wannan rantsuwar, za a gaya musu kuma yanda za su yi kafarar rantsuwarsu. Ina fatan an fahimta. Sai Allah ta'ala sai i ci gaba da cewa, sai i saukar da la yu'akhizukumullah. To me sababin saukar la yu'akhizukumullah? Malaman tafsiri suka ce dalilin saukar ta shine tunda sun haɗu sun yi wannan rantsuwar, shi isa sai suka ce to ga abin da Allah ta'ala ya ce mana, kai ma kuma ga abin da ka ce mana, ko ba haka ba? Shi da haka me za mu yi wanda zai zama kafara ga wannan rantsuwar tamu? Kun ji yadda ake yin adalci, ina fatan an fahimta. Tunda ba su sani ba, da suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna so a ba su mafitar wannan rantsuwar da za su yi, me za su yi wanda zai zama kafara ne, sun kuɓuta daga wannan rantsuwar da suke ta cewa ba za su yi aure ba ko mai kama da haka. To da suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da za su yi, sai Allah ta'ala ya ce la yu'akhidhukumullahu billagwi fi aymanikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Allah ba zai kama ku da yasassen rantsa-rantsan ku ba. Ina fatan an fahimta. Ma'ana Allah ta'ala ba zai kama ku da laifin yasassen rantsa-rantsan ku ba. Sai Allah ta'ala ya ce walakin yu'akhidhukum bima aqaltumul ayman. Allah ta'ala ya ce sai dai yana kama ku ne. Ma'ana Allah ta'ala yana kama ku da laifin abin da kuka kudirce na rantsuwa a cikin zukatanku. Ma'ana in rantsuwa ta zama na ke ce kenan a baki take, bata je zuciya ba kenan, ina fatan an fahimta. Allah ba zai kama ka da wannan laifin ba. Amma fa misali yanzu misali mutumin da yana tsaka da tafiya aka tare shi aka ce sai ya faɗi wani abu mummuna na addinin musulunci kuma sai ya rantse, sai ya rantse ba yana mai gaskata wannan abin ba, Allah ba zai kama shi da laifi ba. Ina fatan an fahimta, domin an takura masa ne. Amma su fa waɗannan sahabban ba takura musu akai ba. Ina fatan an fahimta. A'a, su ne a karan kansu suka yanke saboda su suna ganin hakan zai ba su damar su yi ibada yadda ya kamata. Ina fatan an fahimta. Sai Allah ta'ala ya ce fa kaffaratu, ya ce yanda kafarar ta take shine, ma'ana za a gaya musu yanda za su yi kafarar ita wannan rantsuwar da suka yi. Sai Allah ta'ala ya ce it'amu asharati masakin, ya ce ciyar da miskinai guda 10. Ina fatan an fahimta. A nan malaman tafsiri suka yi ta komo kawo, duk da dai yau mun ce bayanin a taƙaice za mu yi. Malamai dai na tafsiri suka yi ta inje wannan ya je ya dawo, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Amma suka ce shin to ya halatta a wannan wurin a ciyar da miskini guda ɗaya a matsayin miskini 10? Wasu Daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, bai halatta ba, tunda Allah ta'ala ya ce asharatu masakin, 10 za a ciyar. Amma shi Imamu Abu Hanifa a fahimtarsa yana ganin ba laifi, za a iya ciyar da mutum ɗaya. Ina fatan an fahimta, an gane ai. Su da haka sai Allah ta'ala ya ce min awsati ma tut'imuna ahlikum, ma'ana daga tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalinku da shi. Ina fatan an fahimta. Kenan wannan yana nuna cewa kar ka je ka yi rantsuwa ka zo za ka yi kafara, za ka ciyar, kana da damar da za ka ciyar ɗin, sai i zamana cewa gidanka ana cin shinkafa da miya da nama da salad, shi ka haɗa shi da masara. Ina fatan an fahimta. Shi sa Allah ta'ala ya ce a nan min awsati ma tut'imuna ahlikum, ma'ana daga tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalinku da shi. Ina fatan an fahimta. Ma'ana abin da kake ci da iyalinka da shi, abin da Allah ta'ala ya azurka ta ka da shi, to wannan abin da shi zaka ciyar da shi waɗannan ainihin waɗanda suke waɗannan masakin ɗin guda 10. Allah ta'ala ya ce aukiswatuhum, aukiswatuhum. Allah ta'ala ya ce ko kuma ku tufatar da su. Idan ba ka da damar da za ka iya ciyar da miskinai guda 10, sai aka baka damar in kana da damar da za ka me za ka tufatar da su, sai ka tufatar da su. Ina fatan an fahimta. Allah ta'ala sai ya ce auta hariru raqabatin, ko kuma yan tabawa, ma'ana bawa a nan namiji ko kuma mace. Ina fatan an fahimta. Amma wajen ciyar da waɗannan masakin ɗin su kansu sai da malamai suka ce to shin za a iya bawa mutumin da yake mai kuɗi, ko kuma a'a mutumin da yake a'a bawa ne, ko kuma a'a mutumin da yake ba bawa ba ne ba, a'a ma'ana wanda yake a kafiri ne na amana. Ina fatan an fahimta. Amma malamai na tafsiri suna ganin cewa a nan wurin bai halatta a bawa waɗannan mutanen ba, tunda Allah ya ce masakin ɗin, to masakin ɗin za a ba, kuma bai halatta a bawa bawa ba, a'a sai wanda yake ‘yantacce wanda ba bawa ba. Amma Imamu Abu Hanifa ya ce a nan wurin wanda yake bawa babu laifi za a iya bashi. Ina fatan an fahimta. Ya ce sannan wanda yake mai kuɗi ma za a iya bashi. Ina fatan an fahimta. Wannan shine abin da Imamu Abu Hanifa ya kawo, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ta'ala sai ya ce mana faman lam yajid ko fasiyamu thalathati ayyamin. Allah ta'ala sai ya ce to wanda bai samu damar haka ba, ma'ana duk wanda bai sami ikon ciyar da miskinai guda 10 ba, mataki na farko. Mataki na biyu aka ce bai samu damar tufatantar da su ba. Mataki na uku aka ce bai samu damar da zai ainihin ‘yanta bawa ko baiwa ba, sai aka ce fasiyamu thalathati ayyamin ko Allah ta'ala ya ce to sai yayi azumin kwana 3, ma'ana yayi azumi na kwana 3 sabanin waɗannan abubuwan da aka lissafa. Ina fatan an fahimta, an gane ai. Saboda haka a nan wurin sai ake cewa sai ake magana cewa to mutumin da tunda Allah ta'ala ya yi rantsuwa ya ce gashi gashi, ina fatan an fahimta. Tunda haka sai malamai suka tattauna suke cewa to shikenan a nan wurin me hukuncin mutumin da ya yi rantsuwa? Rantsuwa ce wacce ya yi ta kuma alhalin gashi kafara ta kama shi. Ina fatan an fahimta. Gashi Allah ta'ala ya lissafa waɗannan abubuwa. Ina fatan an fahimta. Da aka tambayi Sheikh bin Baz a cikin fatawa tasa sai yake cewa ai mutumin da ya rantse ya ce ya rantse da Allah zai yi abu ko zai aikata wani abu ko zai kaza zai kaza zai kaza, sai bai samu damar aikata wannan abun ba, ya ce to a nan wurin a fahimtarsa kafara ta rantsuwa ta kama shi a nan wurin, dole sai ya kafara, ma'ana sai ya yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa hudun da Allah ya lissafa, ko dai ya ciyar da miskinai, ko ya tufatantar da su, ko kuma ya yanta bawa ko baiwa guda uku kenan, ko kuma ya azumin kwana 3. A wurin yanta baiwa, a wurin tufafin ma aka ce in mace ce ya za a yi mata? Malaman tafsiri suka ce za ka mata misali riga da siket ko kuma da zane ko sannan da dogon hijabi, inda dama ka mata niqab, ba irin ɗinki na zamani ba kamar yadda malam ya ce jahannama ga fasinja jiya, an fahimta ai, aljanna ga fasinja, irin ɗinkin aljanna ga fasinja. Ina fatan an fahimta, ɗinki da addinin musulunci ya ce. Ina fatan an fahimta. Allah ta'ala ya ce to zalika kaffaratu aymanikum. Allah ta'ala ya ce wannan ita ce kafarar rantsuwa idza halaftum, in kun yi rantsuwa ko kuma in kun rantsi. Allah ta'ala ya ce wahfazu aymanakum. Allah ya ce kuma ku kiyaye rantsa-rantsanku. Ina fatan an gane. Allah ta'ala ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati.
Kamar haka ne Allah ta'ala yake bayyana muku ayoyinsa, yake muku bayanin ayoyinsa filla filla, daki daki, ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, la'allakum tashkuruna, dan ku zamo masu godiya a wurin Allah ta'ala. Allah ta'ala sai ya ci gaba da bamu labarin cewa bayan an gama wancan kadiyar, saboda haka sai Allah ta'ala ya ci gaba da bamu labarin cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal kamru, Allah ta'ala ya ce ita dai giya, ma'ana ita lallai haƙiƙa giya. Kisa malaman tafsiri suke ganin cewa wannan ayar ta sauka ne bayan yaƙin Uhud da shekara. Ina fatan an fahimta. Haka wasu malaman tafsirin suka kawo. Allah ta'ala dai ma'ana abin nufi yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal kamru, ma'ana ita dai giya, lallai ita haƙiƙa giya, wal maisiru, sai Allah ta'ala ya ce da kuma caca, wal ansabu, da kuma kibau, wal azlamu, da gumaka, sai Allah ta'ala ya ce rijsun min amali shaitan. Allah ta'ala ya ce ba komai ba ne face najasa ce, datti ne daga cikin aikin shaitan. Amma daga ƙarshe sai Allah ta'ala ya ce fajtanibuhu, ya ce don haka ku nisance shi. Wannan an kawo ne da damirin ku nisanci waɗannan abubuwan da Allah ta'ala ya lissafa. Ba wai ana magana cewa iya giya kawai zaka ci a tutun da bana shan giya, bana sha, bana caca, bana bauta wa gumaka, ko bana wannan ɗinki bau da wane ne, ai iya waɗannan. A sai malaman tafsiri suka ce a duk abin da zai gusar da hankali ya shiga cikin hukuncin wannan aya. Ina fatan an fahimta. Ko da fura ce fa, dan yanzu na ga ana wasa, mutum ya dama furarsa, ranka ya daɗe, ya sata a firinji ta sati guda kuma babu wuta, kaji tana tsami, ya ɗauko ta ci, ai haka na fi santa, na fi jin daɗi. In ka sha in ta yi tsami, hankalinka ya bushe, ka yi maye. Ina fatan an fahimta. Don haka kuma ka shiga cikin hukunci na wannan aya. Shi sa malaman tafsiri da suka tashi suka yi ta maganganu a ciki, suke cewa to duk abin da zai gusarwa da ɗan adam hankali, ko abin da shari'a ta tattauna aka ce eh, wannan abin fa bai halatta ba, ko da Annabi sallallahu bai yi bayaninsa ba, a hadisi ba a samu ba, a'a ma a littattafai na magabata ma da suka wuce ba a samu ba, yanzu malamai suka zauna suka yi kiyasi suka fidda fatawa cewa wannan abin bai halatta ba, to bai halatta ba. Ina fatan an fahimta. Domin su malamai magada annabawa ne. Ina fatan an gane. Da haka in suka ce bai halatta ba, bai halatta ba. Bare ma duk abin da za a tattauna a cikin littattafai sai da malamai suka yi bayanin cewa to duk abin da zai gusan maka da hankali ya shigo cikin hukuncin wannan aya. Ina fatan an gane, an fahimta ai. Kenan kaga duk abin da za a zo a buɗa a kawo fatawa daga baya, su dai malamai sun baka a dunkule, ragowar ya rage na sauran malamai da za su fasa su dinga yi wa mutane jawabi. Allah ya samu dace. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal kamru, Allah ta'ala ya ce ita dai giya, wal maisir, sai Allah ta'ala ya ce da caca, wal ansabu, da kibau, wal azlamu, ko Allah ta'ala ya ce da gumaka, rijsun min amali shaitan. Allah ta'ala yake ya ce ba komai ba ne face me, face najasa, kazanta ce, datti ne daga cikin aikin shaitan. Fajtanibuhu, sai Allah ta'ala ya ce dan haka ku nisance shi, la'allakum tuflihuna, dan ku rabauta a wurin Allah tabaraka ta'ala. Kenan wannan yana nuna maka cewa idan ka nisanci waɗannan abubuwan, ba wani zaka taimakawa ba, kanka zaka taimakawa. Ina fatan an fahimta. Domin Allah ba abin da zai da sallarka, ba abin da zai da azuminka, ba abin da zai da zakkarka. A'a, duk abin da kai na bautata wa Allah ta'ala, taimakon kanka da kanka kai. Ina fatan an fahimta. Domin Allah ta'ala ya ce faman sha'a falme falyu'min wa man sha'a me falyakfur. To saboda haka in ka ga dama sai ka yi imani, in ka ga dama sai ka kafirce, in an je can sai ka je kai ta zara ido, ko ba haka ba ne ba? Ba nan satin da ya wuce na ce in Allah yadda a mun shiga aljanna za mu bararaje mu yi abin da muka ga dama a aljanna, ko ba haka ba ne ba? Na ce zan kai wa baba ziyara, in na kai wa baba ziyara ma ga ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, in na dawo sai in ce ranka ya daɗe, ni giya zan sha ta aljanna, ko ba haka ba ne ba? In ce ranka ya daɗe, zan sha giya, a kawo min giya, kuma ranka ya daɗe ya kawo min giya, ko suna mai ta zama halaliya. Ina fatan an fahimta. Saboda haka duba da yanayin lokaci kuma a mun gayyato mutane manya-manya kuma wasu daga cikin malamanmu da 'yan uwa abokanai. A duba da yanayi na lokaci, kamar yadda muka alƙawalanta cewa insha Allah A za mu takaita 5 daidai muke da buƙata mu tashi a gabanin sauran waɗanda muka gayyata. In Allah ya ba su damar zuwa, alhamdulillah, in ba su zo ba, alhamdulillah, kuwa muna masa fatan alkhairi. A saboda haka zan fara ta kan mai girma a mataimaki na dagaci na wannan gari mai tarin albarka, a Alhaji Awwalu, wanda aka fi sani da unguwar Mai Rariya. A zan fara da shi, za mu ba shi minti 10. Ranka ya daɗe, sai a zo a mana jawabi a taƙaice. Allah ya ƙara muku lafiya da imani da ikilasi. Alarma. A ba komai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A madadin mai girma da kashi da zaki Jibrin Sa'idu Jibrin, ni mai unguwarsa Awwal Yakubu mai unguwar Mai Rariya ke cikin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamata yi a ce ba ni na ce komai ba, tunda akwai mai unguwa ana shi ya kamata a ce ya zo ya yi yau ba.
Ba komai, ai ka ci gaba.
A yi gara kai da ya ƙara zo ga dagacin ya ƙara zo ma saboda haka bari shigo.
To Allah ya ƙara muku lafiya. A ranka ya daɗe ya karɓi abin magana, sai ya ga mai girma mai masaukin baƙi kuma uba na wannan ƙasa kuma wannan gari, wannan unguwa tamu mai tarin albarka ta Rijiyar Zaki ya ƙaraso. Su da haka kun ga wannan ya nuna mana a tafsirin da muka yi satin da ya wuce. Muka ce a da, kun ga yanzu sai aka ɗabbaka abin. Ina fatan an fahimta. Muka ce a da mata ma in suka ga maza, taron maza, ko gidan mutuwa za su je, ina fatan an fahimta, ko sallah ake sai sun jira an yi ruku'i sannan sai su wuce, don sabida kan waɗannan mazan su gansu, su da mai ba maharamansu ba ne. Muka ce wannan girmamawa ce. Amma kaga ranka ya daɗe ya riƙe abun magana, amma da ya ga mai girma ranka ya daɗe ya zo sai ya ajiye. Wannan yana daga cikin girmamawa. Muna addu'a Allah ya ƙara musu lafiya da imani da ikilasi. A saboda haka ranka ya daɗe shi muke da buƙata ya fara buɗe mana wannan wuri, yana abu ne. To shikenan, na ga shigowar ɗan uwa kuma a yaya Sheikh Malam Mustapha Jirayyan Abu Musa. Za mu ba shi minti 5 a taƙaice, duba da yanayin lokaci, 5 daidai muka yi alkawarin za mu tashi. Su da haka malam zai tsaya a ƙarfe 4:50 insha Allah. Allah kuma bismillah.
Ƙara ruwa. Ni zan dawo daga baya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da kuma halartar wannan taro mai albarka, tun daga masu gari da masu unguwanni da wakilan masallaci da shi Malam Musa da mai ja masa baki da dukkanin sauran al'umma ɗalibai irina. Ina muku fatan alkhairi da kuma barkan kasancewa da mu a wannan lokaci. A kamar yadda Malam Musa ya gabatar da tafsiri tun daga ranar farko 1 ga watan Ramadan har zuwa yau 20 ga wannan watan Ramadan, an ja ayoyi, an fassara, an fito da hukunce-hukunce na wannan ayoyin da kuma abin da yake saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To lallai abin da yake a kanmu shine idan mun ji saƙon Allah mu ɗabbaka shi a aikace, ba wai a ji a tashi a wajen ba. Tunda na yi farin ciki ƙwarai da gaske yadda na ga manyan unguwa da kuma iyaye da shugabannin ƙasa sun zo wannan taro mai albarka, wanda yake nuna cewa suna tare da wannan masallaci da kuma wannan majalisi, kuma za su ƙarfafa wa talakawansu wajen halartar wannan karatu mai albarka, tunda da kansu har sun zo wannan majalisi yake nuna cewa sun yarda da abin da ake karantawa kenan. To lallai muna ƙara musu addu'a Allah ya taimake su, sannan kuma su dinga jan hankalin al'ummarsu, talakawansu wajen halartar irin waɗannan karatu. Kuma zuwan nasu alkhairi ne wanda yake ƙara tabbatar da cewa alkhairi ake, Karantarwa, tunda har za su zo, wannan zuwan nasu yake nuna cewa akwai alkhairi a ciki, kuma suna nuna wa talakawansu su dinga halartar wannan abu. Na ƙarshe, ina fatan alkhairi ga kowa, da shi Malam Musa karatun da ya gabata, Allah saka masa da alkhairi, da kuma mai ja masa baki, da wanda suke halartar wannan karatu, Allah ya yi musu albarka, sannan kuma Allah ya taimake su, ya karɓi dukkanin ibadunmu baki ɗaya. Wannan unguwa Allah ya sa mata albarka, Allah ya ƙara saukar da albarka, Allah ka kare mu daga dukkan sharri, shugabanni Allah ya taimake su, sannan dukkanin al'ummar mu, ƴaƴanmu da ƙannanmu da kuma matanmu da dukkanin al'umma, Allah ka shirye su, Allah ka ɗora su akan hanya wadda take mai kyau, hanya wacce take ingantacciya. Ƙasar mu Allah ka taimake ta, shugabanni Allah ya ba su ikon adalci, ya sa musu tausayi da kuma imani a cikin zukatansu wanda za su tausaya wa al'ummar su baki ɗaya. Da ƙarshe nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya yi a taƙaice, malam na san mutum ne mai aiki da lokaci. A muna maka addu'a malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan majalisi a majalisin nan na malam ne, ina fatan an fahimta. Don haka a asalin malam ni ne nake ja masa baki a wannan wuri, kuma cikin ikon Allah a yanayi ya zo na malam ba zai samu damar ci gaba da gabatar da karatuttuka da yake yi ba, ma'ana na tafsiri a wannan majalisi mai albarka. Saboda haka malam ya wakilta ni, na ce malam ba zan iya ba, malam ya kai karata wajen malam Nasiba, a wajen babban malaminmu Associate Professor Dr. Kabir Muhammad Kofa. Shi da haka na ce ba zan iya ba, malam ya bani littattafai ya ce sai ka yi. Na ce to shikenan malam zan yi. Kuma cikin ikon Allah ta'ala yanzu kuma alhamdulillah babu abin da za mu ce da Allah ta'ala, har ya kai tafsirin muna yi da Qur'ani, muna yi da abin da yake na tafsiri ne, muna yi da Ibn Abbas, muka dawo da Ibn Kathir za mu sa a gaba, muka dawo da kwamfuta, bana ma Allah ya taimaka da ka muke da abin da muke. So kaga wannan ba karaman nasara ba ce ba. Muna yin addu'a malam, wannan alkhairi da ka assasa Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah kuma ya saka a mizani. Abu na gaba, yanzu zan mika abun magana zuwa ga uba a gare mu, kuma wanda yake uba na wannan ƙasa mai tarin albarka. Da farko dai ina maka barka da zuwa, ranka ya daɗe, tare da yi maka addu'a ta fatan alkhairi. Allah ya ƙara maka lafiya da imani da ikilasi da kai da mataimakanka, Allah kuma ya albarkaci rayuwa. A zan ba ranka ya daɗe abun magana ya yi magana, shi ba zan ƙayyade masa lokaci ba, saboda wajen nasa ne, wajen na malam ne, na ranka ya daɗe ne, kuma shi ma mai tafsirin ɗansa ne. In ya ce yanzu a tashi, sai ce to an tashi. Ina fatan an fahimta. Ya ce to subhanaka Allahumma an tashi. Saboda haka ba zan ce ga minti nawa ranka ya daɗe za a yi ba. A ga abun magana, ranka ya daɗe, Allah ya sa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yan uwa al'umma musulmi wanda Allah ya ba mu dama.
A muje.
Na yan uwa al'umma musulmi na wannan gari da maƙotanmu, sauran wanda muka samu halartar wannan gagarumin taro. Ina taya murna da farin ciki bisa zaɓi da Allah ya mana, ya arzuta mu da ganin wannan wata mai falala, wata mai albarka, wata rahama, wata da Allah yake yanta bayansa da yake so, wata da Allah yake kankare zunuban bayi, yake bayi afuwa. Allah ya sa mana daga cikin wanda ya samu wannan falala. Alhamdulillah, ina matuƙar farin ciki da wannan rana wacce na samu gayyata daga ɗaliban wannan makaranta da kuma shi jagora mai gabatar da tafsiri, wato Malam Musa Suleiman. Zan zo ga wannan taro na hatama da za a yi ta karatun Alƙur'ani ɓangaren tafsiri a wannan wata, a wannan lokaci. Hakika Wannan al'amari ne babba, na yi matuƙar farin ciki, farin cikin da ba zan iya bayyana yawansa ba a zahiri, amma Allah kaɗai shi ya san irin farin cikin da nake yi game da ce ɗanmu ko ba haka ba, kuma wanda yake cikin ƙarƙashin jagorancin mu, Allah ya ba shi dama ya haddace Alƙur'ani. Bayan haddacewa har ya samu tafsirinsa, kuma ga shi ma ya tara ɗalibai ana ba su ilimi. Wannan abin alfahari ne babba. Ina taya Malam Musa Suleiman wannan baiwa da Allah ya masa. Wannan zaɓi ne ko ba haka ba? Duk da an ce ba za a ƙayyade mun lokacin da zan jawabi ba, to amma wannan kujera da nake kanta ba ta ba ce, kujera ce ta malamai, ko ba haka ba?
Haka ce ranka.
Kuma ni ba da ilimin da zan yi jawabi dogo a janibin malamai, sai da abin da aka sani. Alhamdulillah, muna ƙara Allah godiya a koda yaushe, kamar yadda na faɗa, wannan kyauta ce da Allah ya yi, wanda Allah yake zaɓa bayansa wanda ya so a lokacin da ya so. Idan ka duba a cikin matasa, sai an tara mutum 1000 ba a sami irin ka. A ce matashi wanda bai wuce shekara 30 da ba ya haddace Alƙur'ani har yana tafsiri, to wannan abu ne babba. Ko musulmi ba mu da littafin da ya wuce Alƙur'ani. Da shi muke takama, shi ne abin alfaharin mu, kuma shi ne zai cece mu a ranar gobe kiyama. Saboda haka dole duk lokacin da aka ce ana taro irin wannan, taro ne na karatun Alƙur'ani, tafsiri da abin da shafi wa'azi. A matsayin ka na ɗan musulmi, ko da ma ba ya ce ka ba, a wannan wata wanda yake mai falala, in ka zo ka karanta ka samu lada, in ka zo ka saurara ka samu lada. Domin a wannan wuri da muke akwai mala'ikun Allah wanda suke rubuta lada ga duk wanda ya zo ya halarci irin wannan wuri, muddin dai bai yi abin da ya saba abin da ake buƙata ba. Abin da ake gudu shi ne mutum ya zo ya kama surutu ko wani abu da bai dace wanda zai kawo cikas gaba da karatu da ake. A saboda haka irin wannan majalisi wajibi ne dukkan ɗan musulmi in ya ga an tara ana yin sa, ya daure ya halatta domin ya rabauta a cikin wannan wata da muke ciki, kuma a cikin wannan goma da take ta ƙarshe, wadda daga wannan goma shi kenan sai wanda Allah ya kaddara kuma zai gama baɗi. Da yau mu mun yi azumin bara da su, ga shi kuma Allah ya kaddara na bana mu da su ba. Ba za su misaltu ba. A iyaka nan rijiyar zaki, balantana ka tafi jihar Kano ko ƙasa. Saboda haka zaɓi ne na Allah. Wannan wata mai musulmi ne kyakkyawan amfani da damar da Allah ya ba mu, mu yawaita istighfari da karatun Alƙur'ani da zikirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da neman tuba da kyautata mu'amala, domin mu tabbatar da cewa mun samu dacewa a cikin wannan wata. Hakika malamai suna faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har tsinuwa ya ga mutumin da ya zo wannan wata ya zama cewa wata ya wuce na Ramadana bai yi abin da yake na kaskan da kansa ba, da neman afuwa ba, da ayyuka na alkhairi, har ya samu rabauta a wurin Allah, Allah ya masa zunubinsa. Ko ya billahi, kada Allah ya samu a cikin waɗannan bayi. Saboda haka yan uwa musulmi, mu amfani da wannan kyakkyawar dama da Allah ya ba mu, mu musulmi mu gode wa Allah. Wanda Allah ya yi musulmi baya da sauran baƙin ciki. Domin Allah ya maka komai, ya baka Alƙur'ani, ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai in mutum bai tsaya ya yi amfani da abin da aka koyar da shi ba, ya kangare wa hanyar Allah kuma ya samu makoma mara kyau. Saboda haka muna fatan duk abin da aka ji a wannan wuri, na yi takaici rashin samun wannan tafsiri da na zo a ƙarshe lokacin da ake addu'a. Allah ya gani a zuciyata na yi niyya in zo in samu ana gabatar da wannan karatu. Amma wani abu ya faru a cikin tsari saboda ne bismillah, bismillah. A cikin tsari na aiki irin namu, kun san aikin al'umma muke yi. Na kuma na ga wani abu da bai dace ba, wani bawan Allah zai murƙushe waɗansu marasa ƙarfi a kan abin da ya shafi harkar neman abincinsu, aƙalla wajen mutum 15 ko 20. Na gaskiya ba zan iya wannan abu ba. Na tsaya na tsawatar kuma na ɗauki mataki lalle lalle sai na ga abin da hali a kan haƙƙinsu. To wannan dalili sai na ja bireki na ba samu wannan taro ba a lokacin da ake gabatar da shi, sai dai wata mata addu'a da ake yi. To amma duk da haka na san insha Allah muna cikin wannan lada, kuma za mu ƙarfafa matasanmu da suka asasa wannan wuri ake koyar da ilimi. Asalinsa ga shi masallaci ne, amma ana Fiƙihu a ciki ana yaɗa ilimin addini domin mu samu matasa masu tarbiyya ta gari, wanda wannan alhamdulillah kuma muna Allah godiya. Muna da abin da ke faruwa a cikin jihar Kano a maƙotanmu, mu nan Rijiyar Zaki da Allah godiya. Wannan kuma makarantu da wannan tsangayoyi za ka ba ake ta karantar da Alƙur'ani da sauran yaɗa al'amuran da shafi ilimi na addinin musulunci, ake ba da tarbiyya, matasan mu suke fice a cikin jihar Kano. Za ka samu cewa matasan mu akwai sauƙin matsaloli akan waɗansu wurare. Kuna da ji maƙotanmu, sallah ce waɗansu gungun matasa wanda suke shaye-shaye suka ce masu hana wanda za a yi sallah tare masallaci kaza, masallaci kaza, kar a je a yi. Kuma suka je suka fasa wuri, suka sassara wasu, suka kashe su. Ta kuma a nan Rijiyar Zaki, alhamdulillah, bisa jajircewar jami'an tsaro ba suna tare da su, bisa addu'o'i da ake yi da kuma jami'an tsaro su ma na sa kai, waɗannan matasa Allah ya saka musu da alheri. Kullum aiki suke ba dare ba rana. Muna fatan Allah ya dafa musu a cikin aikin da suke yi da kuma sauran jami'an tsaro da 'yan sanda da masu taimaka musu. Bisa kuma addu'o'i da ake yi a wannan majalisai da aka ba na makarantu, tsangayoyi da ake ba da ilimi da tarbiyya, wannan ba shi ya haifar da ci gaban da muka samu, aka samu tarbiyya a tsakanin al'umma. Wannan matsaloli ba mu da su kamar sauran wurare. Mu ya Allah godiya, kuma za mu ƙara ba da goyon baya da himma mu tabbatar da cewa irin wannan makarantu an asasa su, an samu ilimi mai inganci, an samu matasa mai tarbiyya, masu tarbiyya. Yayin da aka ce an samu matasa masu tarbiyya, za a samu al'umma ta gari, shugabanni na gari, za a samu ci gaba mai ɗorewa a wuri. Wannan in Allah ya yarda muna fata ya ɗore. Kuma Malam Musa, ina taya ka fatan alheri da Allah ya baka wannan dama ya zaɓe ka, Allah ya sa ka sauka, amma ka haddace Alƙur'ani, kuma ga shi har yanzu an samu ilimi da ake ba da tafsiri. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Muna fata sauran matasa za ku koyi da wannan matashi da kuke gani, wanda ya fito daga gidan manyan mutane, kuma gidan da yake ba wai a ce gidan masu kuɗi ba ne, to da ka shi karatu ba kuɗi ba ne, jajircewa ne. Amma ya dage, ya hana kansa bacci, ya daina zuwa filin bal da kalle-kalle da sauran abubuwa na nishaɗi wanda matasa ya kamata su yi. Duk wannan lokaci ya yi amfani da shi wurin neman Alƙur'ani, kuma ga shi Allah ya bashi, ya haddace Alƙur'ani, har ya samu ilimin tafsiri. To wannan abu ne wanda yake abin alfahari. Muna fatan matasa za ku yi koyi da shi, kuma shi ilimi ba a girma da shi. Mutum ya zama cewa baka da Alƙur'ani, ba za ka yi karanta Alƙur'ani ba, to mutum ya yi babban rashi a rayuwa. Saboda haka muna fatan kowa ya koma makaranta, a nemi ilimi domin a samu tarbiyya, kuma mu samu ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar tsira. Domin mutum bai karanta Alƙur'ani ba, to ba zai yi ruwa to baya cikin waɗancan mutane. Muna fatan wannan wata da muke ciki, Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu daga cikin bayin da za a yanta a cikin wannan wata. Wannan goma ta ƙarshe da muke ciki, Allah ba mu iko mu yi ayyukan da ya dace. Duk abin da yake na sabon Allah ne da rashin daidai, Allah ya kiyaye mu daga aikata shi. Duk abin da yake cewa aiki ne wanda Allah yake so bayin su yi, wanda zai kusanta su da Allah, samu dacewa da rabauta, Allah ya sa mana ciki. Muna fatan maƙotanmu da suke cikin wannan fitintunu da tashin hankali, ta rigimar daba da ake ta sare-sare ana kashe al'umma bayan Allah, da sauran jihohi maƙotanmu irin su Zamfara, Sokoto da Katsina da wani yanki na Kaduna da Niger da sauran duk inda ake cikin tashin hankali ƙasashen musulmi, Ubangiji Allah ya yi musu. Allah, wannan matsi da muke ciki na rayuwa ta tsada al'amura na kayayyakin masarufi, Ubangiji Allah ka sauƙaƙa mana. Allah ka sa shugabanninmu su tausaya al'umma, su tausaya talakawa, abubuwa duk da suke tsauri a sauƙaƙa su, ya zama cewa al'umma sun samu sauƙin rayuwa. Kuma dukkanin buƙatunmu Allah ya san su na alheri, Allah ka biya mana. Da abin da muke gudu na sharri a rayuwa, Ubangiji Allah ya kare mu. Muna fatan yadda kowa Allah ya tashi wannan wuri lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wanda suka asa wannan makaranta da wannan masallaci da wannan karatu da aka asa na tafsiri, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Allah ya musu sakamakon gidan aljanna. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Ranka ya daɗe, Allah ya saka da alkhairi. A daidai da lokacin da ranka ya daɗe yake yin magana, na ga shigowar Alhaji uwa ofisa DCO na biyu, Alhaji Salihu ya.
Tare da yi maka barka da zuwa da fatan an zo lafiya. A taƙaice yanzu zan mika abun magana ta zuwa ga ɗan uwa kuma aboki matashi malami kuma a shugaban makaranta ta Annasiha, Malam Nur Alhassan As-Salafi. A gashi ya samu damar zuwa wannan guri mai tarin albarka. Malam ne ma barka da zuwa. A cikin minti 5 malam sai ya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, sarki mahalicci makaƙi gagara misali, sarkin da ba shi da tamka ko kini. Ya Allah, ka daɗin tsira da salati ga fiyayyen halitta, manzon tsira, manzon rahma, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da tattaruwa a cikin wannan rana mai albarka a daidai wannan lokaci, ba don komai ba sai don mu taya ‘yan uwa murna na kammala wannan tafsiri da aka fara a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadana. Abin da zan jawo hankalinmu, tunda malam ya ce sai na ɗan faɗi wani abu, amma tun da duba na ga malama sun yi maganganu da dama, da babban malami a gefe a Nura Ibrahim da kuma sauran malama kuma mai gari, mun kusan abin da za mu faɗa yalla ya riga ya faɗa, ai mu ba sai mun ce komai ba. Abin da malam ya faɗa, ina ga tun daga farkon tafsiri zuwa yanzu an wadata a ce an ƙara samun wani abu da za a ɗan ƙara faɗa a kai. To amma sai mu amfani da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ballighu anni walau aya, isar da saƙona ko da da aya ɗaya ne. Abin da yake faruwa yake cin kasuwa a yanzu shine ƙyale-ƙyale na wannan duniya. Yana da kyau ‘yan uwa matasa mu hankalta, mu gane wannan ƙyale-ƙyalen na duniya ba komai ba ne. Ya kamata mu yi ƙoƙarin gujewa dukkanin wasu ƙyale-ƙyale da muke gani na wannan rayuwa. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana wannan ƙyale-ƙyalen ba komai ba ne, ƙyale-ƙyale ne mai gushewa, ƙyale-ƙyale ne wanda zai ƙare. Allah subhanahu wata'ala kuma ya gaya mana cewa ya samu a cikin doron ƙasa ne ba don komai ba sai dai ya gwada mu ya ga wane ne daga cikin mu zai fi kyawawan ayyuka. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cikin suratul Kahfi cewa inna ja'alna ma 'ala al-ardi, sai yake zinatan laha. Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana wannan, kuma ya gaya mana cewa ya samu a cikin doron ƙasar ne ba don komai ba sai don ya ga wane ne zai fi kyakkyawan ayyuka daga cikin. Allah muke roƙo ya mana muwafaƙa, ya datar da mu daga aikata aiki na alkhairi. Wannan wata da muke ciki, Allah subhanahu wata'ala ya sa muna daga cikin bayin da za a yanta su. Allah ya sa muna daga cikin bayin da za a amsa ainihin azumin su. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. A daidai lokacin da Sheikh yake yin magana, na ga mai girma DPO na Ɗorayi babba ya samu halatta wannan wuri mai tarin albarka. A ranka ya daɗe, muna yi maka barka da zuwa da kai da jama'arka, da fatan ka zo lafiya. Yanda ya zo lafiya, Allah ya mai da shi lafiya. To dama ana kan gaba kuma shine ajanda, sannan kuma sai mai girma DCO na biyu na Rijiyar Zaki. To tun da ranka ya daɗe ya zo, bari a bashi ajandarsa. A ranka ya daɗe, sai a yi mana abin da ya sawwaka ko kuma abin da muka samu a cikin minti 5 ko 3, duba da yanayi na lokaci. Ranka ya daɗe ya ce a masa afuwa, a bawa DCO ya fara yin magana. Ban sani ba ko a cikin maganar DCO zan to dai ba zan faɗa ba, amma dai zan faɗi wani abu da Allah yake banci mai girma DPO da shi sai ya zo magana, gara ma da ya dawo da abin magana.
Ranka daɗe DCO, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mana wuri domin rufe wannan taro na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. To, an dai dora min nauyi saboda mai gidana ya riga ya zo a wuri, kuma an ba shi umarni, amma ya ce a fara bani yin magana. To, ba abin da zan ce sai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na abin da zan ce a taƙaice shine mu ƙara godiya ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da ya fara fito muna da matasa ire-iren su Malam Musa a cikin abin da shafi hidima ta addinin musulunci. Idan kuma za mu duba a waje, za mu ga wata da Ubangiji ya mana wanda ke abin alfahari gare mu 'yan Najeriya, Najeriya ma mu 'yan arewa, arewa kuma arewa ɗin. Idan muka duba da wani matashi da Allah ya wada wanda ake Allah ya wada wanda ake cewa Young Sheikh, wanda yake duk Afirka, duk Afirka ana magana kan wannan bawan Allah. Muna fatan Ubangiji Allah ya ɗaukaka Malam Musa zuwa irin wannan matsayi. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara ɗauka addinin musulunci da musulmi. Dan abu nake so ya ɗan kira gare mu shugabanninmu na ɓangaren sarakunan gargajiya, masarauta, dagatai, masu unguwanni, na abin da zai ja hankali game da matasa. Saboda babban ƙalubalen da muka fuskanta yanzu shine abin da ya shafi harka ta shaye-shaye a tsakanin matasa, ta harka ta daba a tsakanin matasa. Shaye-shaye shine silar komai. Idan an shi ne irin zai rufe a ji a ɗauki makami, abin da mutum ba ka son ya aikata sai je ya aikata shi, ba zai ji wahala sai zai sa mutum wuƙa ba a dalilin shaye-shaye. Sace-sace matasa ne, sai an yi shaye-shaye lokacin za a je a yi sace-sace. Daga cikin rukunin da za ka samu, idan an samu mutum 30, za ka samu mutum 20 ko 25 ma shekaru 20 ne zuwa ƙasa, duk matasa ne. To don Allah iyaye, sai mun tashi tsaye game da tarbiyyar 'ya'yanmu, sai mun tashi tsaye mun tsaya akan koyi da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam ta hanyar kula tarbiyyar mu, wanda yake haƙƙi ne akan mu, kuma duk mun sani an ce makiyaya ne mu, kuma dukkanin mu abin tambaya ne. To ya wajaba gare mu mu tsaya tsayin daka mu ga mun tarbiyyantar da 'ya'yanmu, kuma wani lokaci sai ka nuna kamar baka son ɗanka sannan zai gyaru. Ubangiji Allah ya ƙara addinin musulunci da musulmi, Allah ka shirya mana zuri'a, Allah ka yi wa shugabannin mu jagoranci, Allah Ubangiji ka yi mana jagoranci, shi mana gaba cikin al'amuran mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ranka daɗe, Allah ya saka da alkhairi. A jawabi kenan muka saurara a taƙaice daga bakin mai girma DCO Alhaji Salihu na biyu na Rijiyar Zaki, DCO na biyu. Yanzu zan miƙa abin magana ta zuwa ga mai girma DPO na Ɗorayi, wanda yanzu ya sami damar halarta wannan wuri. A kar aji na ce iya mai girma kawai, a ita malam dakta ne na farko, kuma malam in kana ji da karatun addini shi ma alhamdulillah. E bayan malinta kuma dakta ne, daktan ma kuma na ilimi, ilimin ma a ɓangaren boko. Isa na ce gara ma da ya dawo da abun magana ko za a buɗe Ƙur'ani, za a karanta, za a fassara ma da turanci. To abubuwa dai da yawa Allah ta'ala ya haɗa wa Alhaji Dr. Ibrahim Usman Hamman, wanda aka fi sani da DPO na Ɗorayi Babba. Yanzu zan miƙa masa abun magana. Ranka ya daɗe, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma malam, ina masha Allah, da kake
Duk abubuwa da kuke a nan duk cikin ikon Allah yakan tura mun da duk abubuwan da ake yi cikin wannan WhatsApp. Da kan gani kamar bayan nan dai abu, amma kamar ina nan duk wayannan abubuwa da ake yi. To alhamdulillah. Mun farin ciki da haka. Da farko dai zan fara da miƙa godiya na ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya ba mu nisan kwana da har muka zo muka wannan rana. Sai mu gode Allah. Mun sani dai akwai wanda ba a fara da su ba, akwai wanda aka fara da su kuma yau ba sa nan. Cikin ikon Allah akwai wanda kuma a yau ɗin nan suka riga mu gidan gaskiya.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Allah da ya ba mu tsawon rai har muka kai wannan lokaci, sai mu gode masa. Wato ɗan tsokaci zan yi kaɗan, more especially dan yanzu duk wasu bayanai da za mu yi yawanci mu mun fi yin sa akan matasa. Matasa da suke tasowa yanzu. Don muna da ƙalubale sosai da muke fuskanta. Domin yanzu duk wayannan da kake gani ga su nan matasa yara ana abin nan, su ne manyan gobe. Yanzu haka akwai kwamishinoni, akwai ministoci, akwai gwamnoni, har ma da shugaban ƙasa wataƙila nan cikin ikon Allah. To, babban ƙalubale da muke da shi shine akwai waɗanda ba sa son wannan generation yaran mu su ga wannan lokaci. Domin idan mutum ya tashi cikin wani yanayi na shaye-shaye da sauran abubuwa wanda ba su da kyau, to yana da wuya, yana da wuya ka ga tarbiyyar da iyayensa suka ɗora shi a kai ya kai gaci. Domin matsalar da muke samu shine influence na peer group. Yawanci sai ka samu yara ƙanana haka, ƙanana haka, wanda ba ka taɓa tsammanin za su yi sa kansu a cikin wannan shaye-shaye da sauran wasu ɗabi'o'i wanda bai kamata ba, amma sai gansu duk suna ciki. Yanzu haka kafin na taho wani aiki ne ma ya ɗan riƙe ni a ofis. Wasu yara kwata-kwata ba su fi shekara 7, 8 ba. Shekara 7, 8. A ɗayan zai kai 9. Aka kamo su. Ga ɗayan ma gaba ɗaya yana magana ba ka jin me yake faɗi. Ga ɗayan kuma da dai hankalinsa shi ne ma yake ba mu bayanin cewa sun faɗa, sun je sun haura ta wani gida sun saci kayayyaki. Yara ƙanana. Ɗayan dai gashi nan duk ya shawo, ɗayan kuma gashi nan. To, ta wannan hanyar ake ganin za a kai gaci? To da Allah muna ba da shawarwari. To Allah a yi ƙoƙari. Tarbiyyar nan da iyaye suka sa, suka ɗora ku a kai, to Allah a yi ƙoƙari a bi wannan tarbiyya. Tunda na san dai iyaye dai ba za su ɗora su tarbiyyar da bai kamata ba. Abin da suka ce ku bari, ku bari. Abin da suka ce ku yi, ku yi. A yi ƙoƙari a tabbatar da an bi wannan abubuwa yadda ya kamata. To da ikon Allah, duk abin da aka sa a gaba, idan ka ce kana so ka zama minista ne, da ikon Allah za ka zama. In ka ce zan zama gwamna ne, da ikon Allah za ka zama. Har shugaban ƙasa ma sai ka zama. To ta wannan hanya da ikon Allah, in an bi wayannan ɗabi'o'i masu kyau, to da ikon Allah za ka yi gaci. Allah ya shige mana gaba. Allah ya taimake mu. Allah ya taimaki musulunci. Allah ya taimaki musulmai. Allah ya shige mana gaba. Sauran ƙasashen musulmai da suke cikin wasu tashe-tashen hankula, Allah ya kai musu ɗauki. Mu arewaci da muke ta Da wasu matsaloli na banditry, kuna jin abubuwa da yake faruwa a Sokoto, su Zamfara, su Katsina. Wanda Sokoto da ba san da wani abu, amma yanzu kun ga wannan abu har ya kai ga Sokoto. To duk wannan abubuwa da muke ta fama da shi, Allah ya kawo mana ɗauki cikin wannan al'amura. Allah ya kawo mana cikin gaggawa. Allah ya shige mana gaba. Allah ya taimake mu, taimake musulunci. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Barka da dai, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu zan kira ɗaya daga cikin kwamiti na wannan masallaci mai tarin albarka, wanda daga shi shi kenan sai tambaya da na ga an aiko tun muna tafsiri, in muka amsa shi kenan sai a yi fatiha, sai mu shafa, ma'ana sai mu khatma, sai kuma mu tashi insha Allah. A yanzu zan kirawo Dr. Muhammad Thani, wanda shi ne ɗaya daga cikin wakili na kwamiti na wannan masallaci mai albarka, da kuma madadi na waɗanda muke zama muke gabatar da wannan karatu a duk ranar Asabar ɗin Ramadana, kuma ya zo a kowace rana. To a madadin su, duba da yanayin lokaci, zai tashi mana jawabin godiya, sai kuma mu rufe insha Allah. Dakta, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A madadin kwamitin wannan masallaci na Umar bin Khattab da kwamitin makarantar Islamiyya ta wannan masallaci mai albarka.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحب.